Abubuwa da za su ilmantar ko su koyar domin na baya su koyi da abin da na gaba suka yi.
Malam Zahraddeen ka ce ko?
Eh.
To alhamdulillah, za ka iya farawa.
To, a ranka ya daɗe, da farko a ɗan tambayoyin da zan ma, na farko tarihin rayuwarka, na biyu ɗan gwagwarmaya da aka yi ta rayuwa. Kuna ɗan raba mana class ɗin. Na biyu ɗan gwagwarmaya da aka yi ta rayuwa zuwa dai kafin a zuwa dai inda ake yanzu.
To alhamdulillah, tarihin rayuwa.
To da a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraron mu za su so, ranka ya daɗe, da farko mai sauraro zai so ya ji cikakken sunanka.
To, ni sunana Muktar Musa Abubakar, wanda shine ainihin sunan da ake kirana da shi. Wasu na kirana da suna Muktar TIT. Wannan shine kamar irin laƙabi da ake mani. Wannan shine cikakken sunana, kuma a ko'ina da shi nake aiki.
To, Malam Muktar, na tabbata mai sauraro zai so ya ji wane ne ma Malam Muktar, takaitaccen tarihin rayuwa.
Ta, idan aka ce waye Malam Muktar, na farko dai ni mazaunin 'Yan Kaba ne, kuma a cikin ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano, wanda an haife ni a 92, kuma na yi firamare ɗina daga 2000 zuwa 99 a makarantar da take koyar da karatun farko na firamare a Jibiya. Sannan na tafi na ɗan samu karatu na secondary school a makarantar da take ɓangaren koyar da sana'o'i, wato commercial, take Sabon Gari. Daga nan kuma aka soma gwagwarmaya ta ci gaba da karatun irin na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta, da wacce na ziyarci makarantu kusan guda huɗu na irin wannan ɓangarorin. Akwai wata babban makaranta da ake kira da suna Ihdit, wacce na je ta kuma an samu ilimi irin na wannan kwamfuta. Bayan nan an ƙara tafiya Sa'adatu Rimi a wajen zuwa na irin kamar 2000, 2011, wanda aka nemi admission a ɓangaren koyar da sana'o'i, wanda kamar zan ce vocational, wanda an samu admission nan an fara aka yi free na ɗan lokaci kaɗan. Daga baya kuma na tafi na garzaya tafiya makarantar da
Kusan za mu iya cewa vocational center kenan.
Vocational school ba? Na'am.
Center ta koyar da matasa abubuwa.
Na'am, yauwa, wato wannan ɓangaren a department ɗin koyar da wannan center ta matasa, a nan na samu admission wanda na yi shekara ɗaya na yi free. Daga nan kuma na tafi ɓangaren social and science, social science, wanda na samu karatu na ƙwarewa a kan malam ɗalibi mai koyarwa, wato NCE, wanda aka karatu a kan ɓangaren English da Islamic Studies, wanda a yanzu haka ana nan ana ta gwagwarmaya a kan neman ilimi, wanda kusan shi ne takaitaccen tarihi a ɓangaren karatu.
To ranka ya daɗe, idan zan mai da kai baya kaɗan, a wace shekara aka kammala makarantar secondary school?
Secondary school an kammala ta ne a shekara wata za ta 2010, shine shekarar da aka kammala.
To idan dai zan ɗan mai da kai baya kaɗan, ranka ya daɗe, zan so in san, ko kuma na tabbata mai sauraro zai so ya ji ɗaya biyu daga cikin abokanan karatu da aka yi a primary school.
A primary school akwai abokanai wanda zan iya tuna su wajen mutum uku, wanda har gobe muna mu'amala da su kuma ba zan iya manta da su ba. Wacce ɗaya mace ce, guda biyu kuma maza ne. Na farko akwai shi wanda sunan shi yana nan yana aiki a MTN, da ka je ka tambayi sunan shi Gambo, za ka same shi, kusan kowa ya san shi.
To a harka ta ƙungiyoyi da aka yi, na ji ka ambaci ƙungiya ta Ihdit. Shin a wace shekara aka tsinci kai a cikin wannan al'amari?
A shekarar da aka tsinci kai a Ihdit shine shekara ta 2011. Kafin bayan na gama karatu secondary 2010, an ɗan zauna a gida ana ta zagaye-zagaye ba a yi komai ba. To a wannan shekarar 2011 sai labarin karatun ya faɗo, sai aka shiga, aka je aka ɗan yi gwagwarmaya don yin wannan kafin a samu admission.
To ranka ya daɗe, na tabbata masu sauraro za su ce lallai an sha gwagwarmaya kuma ana makanta. To a al'amura na ci gaban rayuwa zuwa yanzu, shin ranka ya daɗe ana da iyali ne?
To, neman gaskiya a ɓangaren iyali za a ce alhamdulillah, ina da mata ƙwaya biyu da 'ya'ya uku, waɗanda a yanzu haka ana nan ana ta ƙoƙarin ya za a ci gaba da gina rayuwa akan haka.
Na tabbata idan suna tare da mu a daidai wannan lokacin, idan aka ambaci sunan 'ya'yan nan za su ɗan ji daɗi. Ko za a iya faɗa mai sauraro ɗaya biyu daga cikin waɗannan iyali?
Akwai ɗaya da sunanta wanda sunan mahaifiya ce, wato Fatima. Sannan akwai Na'im wanda shi kuma namiji ne. Wanda suna Cikin 'ya'ya wanda kusan su ne manya guda biyu daga cikin gida.
To ranka ya daɗe, na tabbata a ɓangare na nasarori ba za a rasa wata nasara wacce ake kallonta a matsayin zakaran gwajin dafin nasarorin da aka cimma a rayuwa ba. Shin wace nasara za ka iya bayyana mai sauraro a daidai wannan lokaci?
Nasara mai ƙarfi da zan faɗa ita ce kamar ɓangaren siyasa. Kusan shi ne ya shigar da mu cikin harka ta gwagwarmaya da muke yi har zuwa yau. Wadda mun fara ta ne da kalar siyasa, za ka ga ɗan unguwa ko ɗan yanki suna harkar siyasa, kai ma suka gwada shiga. Daga shigar hakan yau zuwa gobe ana yi da kai a baya baya, wataran sai a saka a gaba. Wannan ita ce kusan nasarar da kullum nake alfahari da ita. Ka shiga da kalar wasa, amma dalilin wannan wasa wasan sai Allah ya shiga cikin lamarin, yanzu ga ta nan ta zama nasara wacce aƙalla za a iya cewa ana zaune da mutane daga ɗaya zuwa sama da mutum 1000. Za ka iya neman su kuma ku zauna da su ku maganganu a cikin faɗin yanki da kake da shi gaba ɗaya, saboda me? Dalilin wannan mu'amalar da aka fara. Wannan ina kallon shi a nasara sosai, wanda muna gode wa Allah da kuma Allah ya ƙara kawo irin wannan nasara. Sannan a cikin nasara zan iya magana akan abu ƙwaya ɗaya wanda ƙarin nasara shine ɓangaren karatun da muke yi ko ɓangaren abubuwan da muke yi. A wanda muka samu kanmu bayan an gama karatu ana yi har yanzu abin bai tsaya ba tun daga nan aka fara zuwa yau. Wannan duka yana cikin nasarori, muna fatan Allah shiga cikin lamarin.
To ranka ya daɗe, idan muka koma abin da ya danganci nasara, na tabbata idan muka koma abu duk inda aka ce akwai ɗumbin nasarori ba za a rasa ƙalubale nan da can ba. Shin ina ƙalubalen da ranka ya daɗe ba zai iya manta da shi ba a matsayin ƙalubale na rayuwa?
A ƙalubale na rayuwa ba zan iya mantawa da wasu abubuwa guda biyu da zan faɗa a nan ba, wanda kusan ba na iya faɗar su, amma idan irin wannan abin ya zo ina faɗar su. Su ne ƙalubale na kana yin ƙoƙari, iya ƙoƙarinka don ka ga yanki ya ci gaba ko kuma kai ka ci gaba, amma su 'yan yankin wataƙila ba haka suke so ba. Wanda ƙalubale ne sosai wanda duk wanda ya haɗu da shi sai ka yi haƙuri, ka ɗauka kana yi ne kawai don ci gaban wannan yankin, sannan za ka samu wannan nasara. Wanda ƙalubalen shi ya kawo wannan nasara. Zan iya tunowa cewar a baya da duk 'yan yanki ma ba sa shiga cikin tafiyar ka, ba sa kula ka, sai dai ka kawo 'yan wani yankin ka yi da su. Wanda ƙalubale ne a ce kana abu amma 'yan yankin ka ba sa shiga.
Wato a unguwar da kake ma.
Amma yau a unguwar da kake 'yan yanki ba sa shiga. Kai kaɗai kake abin, sai dai ka gayyato 'yan wasu yankin ka nuna musu. Amma cikin nasara, cikin wannan ƙalubalen da ka yarda da shi kake ta tafiya a ciki, yau ga shi nan 'yan yanki su suke kawo kansu, abun yake yiwuwa, wanda kusan ƙalubale ne amma ya haifar da nasara. Ƙalubale na biyu shine ba ka da kayan aiki wani lokacin. Haka za ka farka, amma haka za ka zo ka yi ƙoƙari ka harhaɗa ka yi aikin. Wanda ƙalubale ne mai ƙarfi wanda ana fuskantar sa. Muna fatan ku ba masu ɗan dama irin wannan, tunda ku gidan midiya ne da kuke abun, su ɗan ƙara ƙoƙarin shigowa irin wannan abubuwan don a samu ci gaba a ciki.
Mai sauraron mu, kana sauraron tattaunawa ta musamman da Malam Muktar Musa Yankaba, wanda ya koro tarihin rayuwarsa, kaji yadda ya gwagwarmaya a fannoni daban-daban na rayuwa. Daga nan gidan rediyon TIT gaskiya, daga nan gidan rediyon TIT Nagarta muke kawo muku wannan tattaunawa kai tsaye da Malam Muktar Musa. Idan muka komo a ƙarshe, idan muka ɗaure wannan shiri a ƙarshe, Malam Muktar, na tabbata ba za ka rasa wani saƙo ga al'umma da kake so ka isar da shi ba. Ina saƙonka?
To, a taƙaice saƙo guda biyu nake so na ba al'umma, wanda kuma kullum ina alfahari da wannan saƙon. Na farko, ka tsaya ka yi ilimi. Bayan ka yi ilimi, ka riƙe gaskiya. Wannan saƙon su ne guda biyu. Duk inda ka ga mutum ya zama wani, ilimi ne ya kai sa. Duk inda ka ga mutum ya zama wani abu, ilimi ne ya kai sa. Bayan ka yi ilimi kuma sai ka riƙe gaskiya. Saboda idan ilimi yana nan, gaskiya za ka samu ci gaba da yawa a rayuwa. Ina ba wa duk wani wanda yake sauraro saƙo akan cewar ya ƙoƙarin neman ilimi a duk inda yake, sannan ya riƙe gaskiya. Wannan su ne saƙon da nake so na ba wa mutane. Salamu alaikum.
To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, ba don komai ba sai dan abokin aiki lokaci ya cin mana. A madadin wanda isa da ni da ku, a madadin wanda ya sada ni da ku, Sani Sarkin Tsafta, ni da na shirya na kuma gabatar, Zahraddini, nake cewa bisalam.